Jihar da tafi kowace jiha arzikin gishiri a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Jihar da tafi kowace jiha arzikin gishiri a ƙasar Nijar ita ce jihar Agadas, a cikin wani gari na Bilma, gari mai dausayi, yana arewacin gabashin Nijar. Yana da adadin mutane a ƙidaya da aka yi ta shekarar 2012 da aka yi ta ƙasar Nijar, suna da adadin mutane 416,000. Sannan kuma tana daga cikin ɓangaren Sahara kenan a ƙarƙashin Kaonir Cliff. Sannan kuma tana da faɗi mai girman gaske. Sannan akwai ta da lambuna a cikinta. Sannan kuma akwai gishiri da sauran irin su natron production ana gabatar da shi, sannan ana yin packaging ɗinsa. Wannan dai gari na Bilma gari ne mai matuƙar ban mamaki, garin da yake da ƙarfin arziki na gishiri da sauransu. Sannan wannan gari na Bilma yana cikin garin Agadas ne, ko kuma in ce yana cikin jihar Agadas. Amma garin Allah ya albarkace shi da ruwa da sahara. A cikin sahara wanda Turawa suke neman irin wannan gu da ake cewa Oasis Town, wanda a cikin sahara ta duniya Nijar na ɗaya daga ciki, saboda su ne suka kusan kwashe adadin yawan saharar da take Afirka. Nijar dai babban gari ne a ƙasar Afirka ta Yamma, wanda mutane da dama suna ɗaukan Nijar kamar ba su da komai, amma Nijar za su baka mamaki. Baci da dabino da yake wannan gari na Bilma, ɓaci da gishiri, akwai arzikin raƙuma da kuma sauransu. Garin Bilma ya kere kowace jiha a ƙasar Nijar. Garin Bilma yana ƙarƙashin Agadas ne, kuma ya kere kowane gari a ƙasar Nijar wajen fidda gishiri. Ga gishiri, ga wasu irin nau'ikan dabinai wanda ba kowane gu za ka je a duniya za ka ga irin wannan dabinai na Nijar ba. Nijar dai ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Bazoum ya ɗauri aniyar ci gaba da wannan ƙasa zai kai ta tudun mun tsira. Bacin da 'yan adawa suke zafafa adawarsu a kan shugaba Muhammadu Bazoum. Sai dai wasu ta wani ɓangaren suna masa kallon cewa yana da ilimin da zai iya kawo ƙasarsa ci gaba. Garin Bilma dai kamar yadda muka gaya muku gari ne mai matuƙar ban mamaki. Gashi dai a cikin Sahara yake, wanda idan an ce ma Nijar, mutane abin da kawai za su ɗauka shine gari mai Sahara wanda babu wani dausayi a cikinsa. Sai dai kuma sai wanda ya shiga ya gane wa idonsa zai tabbatar da Nijar ɗin ta huce duk yadda kake tunaninta. Nijar Allah ya bata arziki na ban mamaki, sai dai kuma ba 'yan ƙasar ne yawanci suke morarta ba, kamar yadda dai mutane suke cewa. Turawan yamma ne suke morar wannan arziki da Allah ya malala a ƙarƙashin ƙasar Nijar. Da a ce za a ciro wannan gishiri a dinga samar da shi ga ƙasashen Turai, to Nijar za ta rage sosai kuma za ta ci gaba ta huce inda take. Wannan gishiri dai da ake haƙowa a garin Bilma ya ishi kusan duk Afirka ta Yamma da ma Afirka baki ɗaya a ce suna sayan sa suna amfani da shi. Sai dai kuma yawancinsa an ce Turawa ne na ƙasashen Faransa da Turawan yamma suke kwashe irin wannan arziki suke kaiwa ƙasashensu domin su ci da kansu. Garin Bilma dai gari ne mai matuƙar ban mamaki. Wannan oasis zaka ji Turawa suna yawan faɗar oasis, to amma su kansu ba su da shi. Sai ka zo irin ƙasashen Nijar da Libya da Morocco da irin su Mali shine zaka iya samun irin wannan guri mai matuƙar ban mamaki. Oasis dai idan an ce shine dausayin da yake cikin Sahara. Domin idan aka ce Sahara ba ana nufin kawai ko ina mutuwa bace babu ruwa. To idan ka zo ka oasis shine dausayin da yake Sahara, a nan ne raƙuma suke shan ruwa. Gun dai Allah ya halicce shi ne da baiwarsa da kuma ƙudurarsa domin a samu ruwan sha a cikin Sahara. Garin Bilma dai shine garin da yake da arzikin gishiri 100%. Garin Bilma yana jamhuriyar Nijar ne, wanda Turawa da dama sun sa ido a wannan yanki domin ɗiban gishiri wanda ba nasu ba. Wannan gishiri dai ana sarrafa shi a ƙasashe da dama, hatta irin ƙasashen Najeriya suna amfani da wannan gishiri na Bilma.
Wanda kamfaninnika irin na su manyan attajiran Afirka suna amfani da shi. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.